Wannan sallar nafilan tana daga cikin salloli na nafila da ake yi domin neman biyan buƙata a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma idan aka yi ta, akan samu gaggawan ijaba. Shi yasa ma ake mata laƙabi da salatul fauriya, wato sallah da za ka yi domin samun biyan buƙata da sauri. Sallar nafila ce raka'a huɗu wanda ake yi daren Juma'a, musamman sulusun ƙarshe idan zai yiwu, in kuma ba zai yiwu ba dai daren Juma'a kowane lokaci za ka iya yi. Yadda ake sallar nafila shine sallar nafila raka'a huɗu ne. A raka'an farko, bayan mutum ya yi karatun Fatiha, zai karanta wannan ayan: "Ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirin bi ibad." Nan zai tsaya. Ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirin bi ibad ƙafa 100, wato a raka'an farko kenan. A raka'a na biyu zai karanta wannan ayan, wato bayan karatun Fatiha kenan na raka'a biyu, sai karanta nasrun minallahi wa fatahun qarib ƙafa 100 ita ma. Bayan ya yi tahiya ya sallame, sai ya tashi ya kawo raka'a na uku. A raka'a na uku zai karanta Fatiha, bayan Fatiha ƙafa ɗaya sai karanta wannan ayan ilallahi tasirul umur, ita ma ƙafa 100. Sai kuma a raka'a ta huɗu sai karanta wannan ayan inna fatahana lakal fatahan mubina, wato ita ma ƙafa 100. Bayan nan sai ya sallama. Bayan ya idar da sallama, sai ya karanta gufranaka rabbana wa ilaikal masir ƙafa 100, sai ya sujjada. A cikin wannan sujjadan zai yi astaghfirullahu rabbi wa atubu ilai ƙafa 100 a cikin sujjada, sai ya faɗi wannan buƙatan. To wannan sallar nafila ɗin, idan dai mutum ya yi ta akan kowace irin buƙata muhimmiya, aiki yake nema, gurbin karatu yake nema a makaranta, sana'a yake son ya fara, ko dai kowace irin buƙata, ko promotion ko wani abu, idan dai har kai wannan sallar nafilan kamar yadda na yi bayani, raka'a huɗu, kuma ka karanta wa'innan ayoyin, ka karanta wannan addu'a gufranaka rabbana wa ilaikal masir, kuma ka yi sujjada, ka yi istighfari 100, to da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala za a samu biyan buƙata. Insha Allahu. Kar ku manta ku yi liking, sannan ku share wannan bidiyo. Sai a shiri na gaba za mu ci gaba da kawo muku addu'o'i mujarrabai.